Kai za mu tashi shafi na 28, alaƙa ta 17. Haka ne ya jama'a? Mala yana bayani akan yanayin yadda wasu suke dogaro da wasu abubuwa da suke gani kamar hujjoji ne a gare su, su dinga yin barna. Sai yake cewa wa kattikali ba'dihim ala sawmi yawmi Ashura, ya ce kamar yadda wasu daga cikin masu son zuciya suke dogara da azumin Ashura au yawmi Arfa ko azumin Arfa, hatta ya kola ba'dhum, har wasu daga cikin ire-iren su suna cewa yawmu Ashura, ai azumin ranar Ashura, yukaffiru dhunuba al'am kullahu, yana kankare zunuban shekaru gaba ɗaya. Wa ya baqa sawmu yawmi Arfa ziyadatan fil ajr, idan kai hakan sai kuma shi azumin ranar Arfa sai ya ci gaba da zama a matsayin cewa ƙarin lada ne. Walam yadri hadhal mughtar, wannan wanda ake yaudara bai sani ba, anna sawma Ramadan, lalle azumin Ramadan, was salawati al khamsa, da salloli biyar, a'azamu, sun fi girma, wa ajallu, da a'azamu da ajallu ma'anarsu da min siyami yawmi Arfa wa yawmi Ashura, sun fi girma fiye da azumin wato ranar Arfa da azumin ranar Ashura. Wahiya innama tukaffiru ma bainaha idza jtunibat al-kaba'ir. Su waɗannan salloli guda biyar da azumin Ramadan ɗin suna kankarewar zunubai ne da ke tsakankaninsu idan aka nisanci manyan laifuka. Fa Ramadanu ila Ramadan, saboda haka Ramadan zuwa Ramadan, wal jumu'atu ila al jumu'a, da juma'a zuwa juma'a, la yaqwa ala takfiri saghair, ba sa iya samun ƙarfin kankare ƙananan zunubai illa ma'a indimami tarkil kaba'ir ilaiha, sai an haɗo da barin aikata manyan laifuka a haɗa da su, sannan kuma ya zama an kankare ƙananan zunuban. Fa yaqwa majmu'ul amrayni, sai haɗuwar waɗannan abubuwan guda biyu, yin azumin, yin sallar, sai ya haɗu da barin aikata mummunan aiki, manyan zunubai, sai su haɗu da wancan su biyun ala takfiris sagair, akan kankare ƙananan zunubai. Ana sai an samu azumin, an samu sallolin, an samu barin aikata manyan laifuka, to sai su haɗu su biyun sai su kankare ƙanana. Fa kaifa yukaffiru sawmu yawmin tatawwu'in kulla kabira amilaha al-abd, yaya azumin taɗawu'i na rana na taɗawu'i zai kankare babban laifi da bawa ya aikata? Wa huwa musirrun alaiha ghairu ta'ibin minha, alhali ya kafe yana ta aikata kayansa bai tuba ya bari ba. Hadha mahalu, Allah ya ce wannan abu ne da ba zai yi ba. Gaban me ana?
Ala annahu la yamtani.
To ibara duk ɗaya ce. Ala annahu la yamtani'u, idan an tafi za a gano cewa ba zai hana ba an yakuna sawmu yawmi Arfa wa yawmi Ashura mukaffiran li jami'i dhunubi al'am. Ma'ana za a iya tafiya akan cewa lallai azumin ranar Ashura da azumin abin nan da azumi na ranar Ashura da azumin Arfa suna kankare dukkanin zunubai na shekara ala umumihi, gaba ɗayansa. Wa yakunu min nususil wa'd, amma zai kasance akan irin nassoshi na alkawari allati laha shurutun, wanda suke da sharuɗa, wa mawane, da kuma abubuwa da suke hana abubuwan su yiwu, sharuɗan da za su sa abubuwan su yiwu da sharuɗan da suke hana abubuwan yiwuwa. Wa yakunu israruhu alal kaba'ir, sai zama kuma kafewar mutum akan manyan laifuka mani'an min at-takfir, sai hana kankare zunuba. Kuna ganewa? Fa idza lam yusirra alal kaba'ir, idan mutum bai kafe ya ci gaba da aikata manyan laifuka ba, tasa'ada saumu, da aka ce tasa'ada da ni da no da sinun yana nufin ta'awana. Tasa'ada saumu wa adamul israf Sai ya zama da azumin da rashin kafewa akan aikata laifuka sai su yi taimakekeniya, wata awana, su taimaka wa juna, ala umumi takfir, akan gamewa na kankare zunuba. Kama kana Ramadanu, kamar yadda Ramadan ya kasance, wa salawat alhamsu, da salloli biyar, ma'ajtinabil kaba'ir, tare da nisantar manyan laifuka, mutasa'idaini, masu taimakawa juna ne, muta'awinai ne, ma'anarsu ɗaya, ala takfiri saga'ir, akan kankare ƙananan laifuka. Ma annahu subhanahu qad qala, tare da cewa shi Allah wanda ya tsarkaka tabbas ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manyan laifukan da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku zinubanku, ana ƙanana kenan, inda manyan ba kwa yi. An-Nisa aya ta 31. Fa ulima, sai aka gano, anna ja'ala shay'i sababan litakfir, lalle sanya wani abu ya zama dalili na kankare zinubai, la yamna'u an yatasa'ada huwa, to ba zai hana shi yayi taimakekeniya shi kansa ba, wa sababun akhar, da wani sababin daban, ala takfir, akan kankare zunuban, ma'ana su haɗu su biyu. Wa yakunu takfiru ma ijtinabi asaba ma ijtima'i asababaini, sai zama kankare zunuban ya faru ne tare da haɗuwar waɗannan dalilai guda biyu. Idan ya zama haka, akawa, sai ya zama yafi ƙarfi, wa atam, kuma yafi kammala, minhu ma anfiradi ahadihima, akan cewa ɗaya daga cikin su daban-daban yake. Anan sun haɗu su biyun, to sun fi samun kammalawa da ƙarfafawa na kankare wannan zunuban. Kuna ganewa? Su biyun, da yin aikin da kuma barin laifin. Yawwa, yana nuna in sun haɗu su biyu ne abin zai kammala, in ba su haɗu su biyu ba abin ba zai kammala ba. Wa kullama qawiyat asbabu takfir, duk lokacin da dalilan kankare zunuban suka ƙarfafa, kana aqwa wa atamma wa ashmal, to sai kankarewar ta kasance ta fi ƙarfi, ta fi kammala, ta fi haɗewa. Wa kattikali ba'dihim, haka nan kamar dogaran wasu daga cikin mutane, ala qauli sallallahu alaihi wasallam, akan maganar manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, hakiyan an rabbihi, yana ba da labari game da ubangijinsa, yana cewa ana inda husni zanni abdi bi, ni ina nan a inda kyakkyawan zaton bawa na yake gare ni, falyazunna bi ma sha'a, saboda haka bawa na yayi min zaton abin da ya ga dama. Kun gane zaton abin da ya ga dama, abin da ake nufi wato na alkhairi, abin da mutum ya ga dama na alkhairi, ya yi ubangijinsa zaton cewa wannan alkhairin zai tabbata a kansa. Ya'ani ma kana fi zannihi fa inni fa'ilhu bi, abin da ya kasance a zaton nasa, to ni mai yi masa wannan abin zaton da yin, to zan yi masa haka. Wala raiba, babu kokanto, anna husna dhanni, lalle kyakkyawan zato, inna ma yakunu ma al ihsan, yana kasancewa ne tare da kyautatawa. Fa innal muhsina, lalle mai kyautatawa, hasanu dhanni bi rabbi, mai kyautata zato ne ga ubangijinsa, annahu yujazihi, yana kyautata zaton cewa zai saka masa, ala ihsanihi, akan kyautatawa tasa, wala yukhlifu wa'dahu, kuma baya saba alƙawarinsa, wa yaqbalu tawbatahu, kuma zai karɓi tubarsa. Kuna ganewa? Wa ammal musi, amma mai munanawa, almusirru alal kaba'ir, wanda yake kafewa akan manyan laifuka, wa zulmi, da zalunci, wal mukhalafat, da sabawa sabo, fa inna wahashatal ma'asi, to lalle rashin kwanciyar hankali na saban, wa zulm, da zaluncin, wal ijram, da laifin, tamna'uhu min husni dhanni bi rabbi, wannan zai hana shi yin kyakkyawar zato ga ubangijinsa. Wa hadha mawjudun fi shahid, wannan ma abu ne da yake wato da ake sananne ko ake ganin sa ko ake samun sa a zahiri, ina fi shahid, a zahiri. Fa innal abda al abiqa, lalle shi bawa wanda ya guje wa ubangidansa, almusai, wanda ya saba, al kharij an ta'ati sayyidihi, wanda ya fice daga yi wa ubangidansa da'a, La yuhsinu dhanna bihi, ai baya mai gidan nasa kyakkyawan zato. Ya san suka haɗu, tunaninsa dama da lissafinsa suka haɗu ba alheri ba ne, haɗuwarsu zai gaba daidai ba. Haka ne? Wala yujami'u wahshatal isa'ati ihsanu dhanni abadan. Ihsanu dhanni, kyautata zato, la yujami'u wahshatal isa'a, ba zai haɗe da rashin kwanciyar hankalin munanawa ba, rashin yin abin kirki. Wato kyakkyawan zato ba zai haɗu da wannan ba. Fa innal har abada, fa innal musi'a, lallashe mai munanawa wanda yake yin ba daidai ba, mustawhishin bi qadari isa'ati, mara kwanciyar hankali ne a bisa gwargwadon munanawar tasa. Wa ahsanun nasi zannan bi rabbih, wanda yafi kowa kyakkyawan zato ga ubangijinsa, atwa'uhum lahu, shine wanda yafi wa ubangijin nasa da'a. Kama qala al-Hasan al-Basri, kamar yadda al-Hasan al-Basri ya faɗa, yace innal mu'mina, lalle shi mu'mini, ahsana zanna bi rabbih, ya kyautata zato ga ubangijinsa, fa ahsana al-amala, saboda haka sai ya kyautata aikinsa. Wa innal fajira, lalle shi kuma fajiri, asa'a dhanna bi rabbih, ya muna na zato ga ubangijinsa, fa asa al'amal, sai ya lalata aiki, ya muna na aikinsa. Wa kaifa yakunu muhsina dhanni bi rabbih man huwa sharidun anhu? Yaya zai zama wanda yake kyautata zato ga ubangijinsa zai zama kuma a ce shine wanda ya nisa da ubangijinsa? Halun murtahilun fi masakhitihi, yana mai shigi da fici cikin abin da zai fusata shi, wa ma yughdibuhu, da abin da zai sa shi fushi, muta'arridun li la'anatihi, yana mai fito na fito da tsinuwarsa, qad hana haqqahu, wadda tabbas ya wulaƙanta haƙƙin Ubangiji, wa amrahu alaihi, da umarnin da yayi a kansa, fa ada'ahu, sai tozartar da wannan umarnin, wa hana nahayahu, ya wulaƙanta hani da Allah yayi alaihi a kansa, fartakabahu, sai kama yin wannan abin da aka hana aka ce kar yayi, wa asarra alaihi, kuma ya kafe akai. Ya zai zama a ce masa mai kyakkyawan zato ga Ubangiji? A wa kaifa yuhsinu dhanna bihi man barazahu bil muharaba? Ya wanda ya fito na fito da Ubangiji wajen yaƙi za a ce ya kyautata zato, zai kyautata zato da ubangijin nasa? Wa ada awliya'ahu, kuma ya gaba da masoyan Allah, wa wala a ada'ahu, ya nuna ƙauna ga maƙiya Allah, wa jahada sifati kamalihi, kuma ya musa sifofi na kamala na Ubangiji, wa asa azzanna lima wasafa bihi nafsahu, kuma ya muna na zato game da abin da Allah ya siffanta kansa da shi, wa wasafahu bihi rusuluhu, kuma annabawansa suka siffanta shi da su, wa zanna bi jahalihi, kuma yayi zato da wannan jahilcin nasa, anna zahira zalika, cewa zahirin wannan dalalun, bata ne, wa kufurun, kuma kafirci ne. Amma an ce Allah yana da hannu, zai ce wai ƙarfi ake nufi. Eh, an ce Allah yana da hannu, sai ce ƙarfi yake nufi. Ko Allah ya ce yana da hannu, manzansa ya ce yana da hannu, to kai me naka? Ai kai kawai abin da zaka faɗa, hannun nan ko kafan nan ba irin na wata halitta ba. Yadda Allah ba kama yake da kowa ba, to babu wata halitta, babu wani abu nasa kuma da yake kama da wata halitta. Eh, babu. Yana da kafa, yana da kafa, yana da hannu, yana da hannu, amma wanda ya dace da shi shine ya san kansa, wanda ya dace da shi, shikenan ka huta. Amma me naka na cewa idan ka fassara shi da haka, wai ai ka sifanta shi da mutane, ka yi tashbihi, sai dai ka ce ƙarfi, ka lalata kalmar hannu din. Ai ka ɗauko wata fassara daban ka ba kalmar. Eh, kana yin haka to kai ba daidai ba. Kun gane? Za ku ji shi Malam Ibn Qayyim da Malam Ibn Taymiyyah suna yawan ta maganganu akan irin, saboda sun ci karo da wasu mazahib masu wasu ara da suka saba wa ka'ida. To shi yasa idan suna magana sai ga sun tsawaita magana, kuma suna magana suna taɓo waɗannan. Kun gane? Wa kaifa yuhsinu dhanna bihi man yadhunnu annahu la yatakallam? Ya wanda yake zaton cewa Allah baya magana kuma zai kyautata zato ga Allah? Wala ya amuru, yana cewa kuma Allah baya umarni ya ce ai kaza, wala yanha, kuma baya hani ya ce a bar kaza.
Wala yarda, kuma baya yarda da abu, ya ce ya yarda, ya ce ya yarda da kaza. Wala yaghdab, kuma baya yin fushi. Duk ka ce baya waɗannan abubuwan, kuma ka ce kana kyautata zato gare shi, to ta ina? Ta ina? Ai ba za ka kyautata zato a gare shi ba, saboda ka kore waɗannan sifofin gaba ɗaya, a ce babu su. To kuma ta ina kai za ka dinga zaton ya ma kyakkyawan sakamako? Wa qad qala ta'ala, kuma tabbas Allah wanda ya ɗaukaka ya faɗa fi haqqi man shakka fi ta'alluqi sam'ihi bi ba'd al-juz'iyyat, yayi magana game da wanda yayi kokonto game da ta'alluqin jinsa da wasu juz'iyyat. Ana ka korewa Allah ji, baya jin motsin wani ko naka ko maganarka ko wasu dabbobi ko wasu ƙwari ko wasu abubuwa, baya jin motsin su. Ka kore wannan, ka ce baya ji. Wa huwa sirru min alqawl, kamar sirri na magana, a ce in kayi magana a ɓoye wai Allah ba zai ji ba, ai kaga an samu matsala. Sai Allah yake cewa wa zalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum. Akwai wata aya kafin wannan, ya aya take ne al-rabomi nan? In suratu Fussilat ko aya ta 23 ce wannan ko ta 22 ya take ne? Inna Allaha la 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 inna Allaha, na manta yadda ayar take. Eh, dama da ta gaba ce ai, ga wannan ai an faɗe ta, sai ka ji ta gaban ta abin nan. Ko inna Allaha la yasma'u kaseeran ko la menene? Ai ni dai wani abin da suke yi suna nuna wato Allah ma baya jin abin da suke yi, za su iya yin sirri bai ji ba, sai wata tattaunawa su a ɓoye bai ji ba, bai sani ba. Na? Yawwa, ai nan wannan aya ce, ai ta bayan ta kafin ita. Eh, ta bayan nata ake nema.
Inna Allah la ya'lamu.
Eh? Wama? Wama kuntum? Eh. Yawwa, ai hannayenku da abin nan da hannayenku da menene? Wama kuntum? Yawwa, jinku da ganinku ko me kuma? Da fatunku ko? Yawwa. Eh, yawwa, to ba ku san ba kwa tunanin cewa waɗannan za su yi shaida a kanku ba, za ku iya ɓoye musu abin da kuke yi ba, amma kuma kuna zaton shi Allah baya ji, baya bai san abin da kuke yi ba ko? Eh, kuna zaton haka. Eh, kun mai da Allah a matsayin baya jin abin da kuke yi. To shine Allah ya ce wa zalikum zannukum, wancan abin da kuke shine zaton ku, Allah zai zanantum, wanda kuka zata, bi rabbikum, game da Ubangijinku. Sai Allah ya ce ardakum, wannan abin shi ya halakar da ku, wannan zaton shine ya halakar da ku. Fa asbatum ila khasirin, sai kuka waye gari kuka zama cikin masu asara, saboda barna kawai kuka sa a gaba kuna yi. Ai kuna tunanin Allah baya ganin abin da kuke yi, baya jin abin da kuke faɗa, saboda kuke ta barnan ku, barna kuka sa a gaba ita kuke ta yi. To wannan zaton shine ya batar da ku, yasa kuka gama asara, kuka yi asara. Kun gane? To ya wanda yake kan barna yana wa Allah zaton waɗannan sifofin shi Allah baya tare da su, sannan kuma ya dinga kyakkyawar zato ga Allah, ai ba zai yi ba. Kun gane? Fa haula'i, bala ya ce waɗannan mutane lamma zannu, yayin da suka yi zaton annan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wanda ya tsarkaka, la ya alamu kathiran mimma ya'malun, bai san da dama daga abubuwan da suke aikatawa ba, kana hadha isa'atan li dhannihim, wannan sai zama mummunan zato ne gare su, ko kuma mummuna abu ne ga zaton su, bi rabbihim, da ubangijinsu. Fa aradahum zalika dhann, sai wancan zaton da suka yi sai ya halakar da su. Wa hadha sha'anu kulli man jahada Sifati kamalihi, wannan shine matsayi na al'amarin dukkanin wanda ya musa sifofin kamala ta Allah, wani oti jalalihi da sifat da nu'ud ma'anarsu da sifofi na girmansa, wa wasafahu ya sifanta shi bima la yaliqu bihi, da abin da ba zai dace da shi ba. Wa idza zanna hadha annahu yudkhiluhu aljanna, idan mai irin wannan tunanin ya zaci cewa Allah zai shigar da shi cikin aljanna, kana hadha ghururan wa khida'an, da ghururan da khida'an, da wannan ya kasance yaudara kenan min nafsihi da yake yi ga kansa, wa taswilan min ash-shaytan, da kuma wata lamun cewa daga shaytan. La ihsana zannin bi rabbi, ba wai kyakkyawan zato ne ga ubangijinsa ba. Idan ya ce yana zato, wai shi yana kan wannan yanayin da wannan lissafin da wannan tunanin kuma yake zaton Allah ya sa shi aljanna, to ba kyakkyawan zato yake ba. Kun gane? Yawwa, shine malai ya ce wannan la ihsana zannin bi rabbi, ba kyakkyawan zato ne ga ubangijinsa ba, wani abu ne shi da shedan ya sa shi a kai. To za a nan sai mu tashi fata ammal hadha al-mawdu ko insha Allah. Amin amin. Amin amin. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Eh. La. Eh. A'a. Ai wannan shine zai zama daidai. La ya ƙauya ne shine zai zama daidai. Ya ce la ya ƙauya, la ya ƙauya, la ko la ya ƙawa, ya kawo shi da ifradi kuma ya ambaci abubuwa guda biyu. Kamata ya samu wannan alif da na tasniya.
Bugun ne shi.
Eh, iri ɗaya ne, amma me wannan ya ƙauya ne shine daidai. Eh, ana samun ɗaba'i da yake da kurakurai. Ai kaga akwai wani guri da na zo ma na tsaya na ce ya na ko yake. Ko? Eh. Wani lokaci akan samu wata ibarar sai ta zama ba. Eh? La ya ƙawa ne. To la ya ƙauya ne ya kamata ya zama. Inda an kawo as-sawm an kawo as-salah ko? Eh. Yawwa. Ai la ya ƙauya ne ya kamata ya zama. Ibara ta larabci ko? Dama shi Malam Ibn Malik yana faɗar wani baiti ko? Wani baitinsa da yake cewa wajarridil fi'la idza ma usnida lithnaini aw jam'in kafaza shuhada. Ko ina cewa wajarridil fi'la ko idza ma usnida lithnaini aw jam'in kafaza shuhada. Malam Ibn Malik ya faɗa. Yace kai tajridin fi'ili ko idza ma usnida, aka samu ma a gaban idza za'ida ce, ma'ana idza usnida, idza usnida li jam'in ko lithnaini aw jam'in, ga mutum biyu ko jam'i. Ko in dai zaka fara furici babu wata magana da ta gabata a baya, zaka furto fi'ili na mutum biyu ko na mutane da yawa, yi tajridin sa, kawo shi kawai matsayin shi kadai kamar na mutum ɗaya ne, hali mutum biyu ne ko mutane da yawa ko shine sai ce kamar a ce faza shuhada'u. Ai faza kaga yawa kamar mutum ɗaya ne, sannan aka kawo fa'ilinsa aka ce shuhada'u ya zama jami'i. Ko faza shahidani, ko faza shuhada'u, faza shahidu. In dai fi'ilin zaka fara furtawa, to ba za ka kawo masa wata alama da take nuna wa mutum biyu ne fa'ilin. Ya kawo masa wani alif a ce faza ko fazu, kuma ka ce a shuhada ba a shahida ne, sai zama kamar gwananci a larabci. Ko sai dai ka faɗe shi shi kaɗai, Ce faza. Ko?
Ya zo a cikin jumla ne.
Na.
Ina tambaya akan wani ayan malam.
Eh.
Wa daraba Allahu mathalan rajulaini.
Eh.
Da suka kawo matsalar rajulaini, kalmar rajulaini ɗin ne suka kawo ta da rawu ɗin take ji, suka kawo ta da shadda, sannan ba alif da lam.
Na.
Daraba Allahu mathalan rajulaini.
Eh.
Kalmar rajul ɗin suka kawo ta da shadda rawu ɗin, amma ba alif da lam a cikin. Shi ne ke tambaya akan.
Ba idgami bane, masu tajwidi ai suna nan. Idgami bane? Kamil. Masalan ɗin ayatan ne a wajen ko? Fatatain ne. Ko? To ai wannan nunin ɗin da take cikin wannan.